Laifina Ne, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Bayan wata 4, ni kam yau na tashi da ciwon mara sosai, don a gaskiya ban taɓa jin ciwon mara irin na yau ba. Don haka, da sauri na tashi na shiga ɗakin Gwaggo. Amma abin haushi, ba ta nan. Ni ban ma san fitarta ba. Haka na wuni da ciwon mara. Sai wajen ƙarfe 10n dare sannan Gwaggo ta dawo ta same ni cikin halin ciwon mara. Ita kam Gwaggo, da ta ga na dame ta da raki da kuka, ina roƙon ta taimaka min, sai cewa ta yi, ita ta gaji, in koma ɗakina, idan Allah ya kai mu da safe sai ta kai ni asibitin. Haka na dudduƙa na koma ɗakina. Amma ina shiga na ji azaba ta ƙaru. Ni kam mamanmu na yi ta kira. Daga ƙarshe na dawo kiran Allah. Amma duk da haka, ciwo sai ƙaruwa yake yi. Ni kam azaba ta yi yawa, kukan ma na kasa. Ashe kuka yana samun guri ne? Da ƙyar na ɗaga kaina na kalli agogo, sai na ga yanzu 12n dare. Hankalina ya ƙara tashi sosai, ganin da sauran lokaci kafin gari ya waye. Da sauri na lalubo wayana na kira Dr. Sagir. Duk da cewa ya ɗauka, amma na kasa magana. Sai cewa nake yi, "Ka taimake ni, zan mutu." Daga nan ban san yadda aka yi wayar ta suɓuce daga hannuna ba. Ai ko cikin ikon Allah sai gashi ya shigo gidanmu, jikin shi har rawa yake yi. Da haka muka wuce asibiti, ba tare da Gwaggo ta sani ba. Asibitin ma likitoci sun yi iya ƙoƙarinsu don su ga cewa na haihu, amma abun bai yiwu ba. Daga ƙarshe suka ce CS za su yi min. Hankalina ya tashi sosai da na ji maganar CS. Allah sarki Mom, maman Dr. Sagir, ita take bani haƙuri. Ranar Talata, a ranar aka yi min CS aka ciro baby boy mai kama da Dr. Sagir, har tsawon na Dr. Sagir ne. Shi kam Dr. Sagir nan take ya raɗa mishi suna, ya sa mishi sunan shi, Sagir. Muna kiran shi da Khalifa. Ita kam Mom har yanzu tana kan bakanta na ƙin komawa gidan Dad, duk da cewa Dad ya horu da yawa. Hakan ya sa Dad ya amince da auren Dr. Sagir. Ya ce ya ba shi damar ya auri duk wacce yake so, da adadin matan da yake so, in dai ba za su wuce huɗu ba. Ni kam tun ranar da na haifi Khalifa, na ɗauki son duniya na ɗora mishi. Duk da cewa ba a yi taron suna ba, Dr. Sagir ya yanka rago ɗaya ranar suna. Bayan suna kuma, Mom ta koma gidanta tare da yarjejeniyar zai bar Dr. Sagir ya yi aure bayan wata 9. Ranar Asabar, Dr. Sagir ya shigo cikin gidanmu. Lokacin na gama ba wa Khalifa nono kenan. Sai ga Dr. Sagir ya shigo. Ni kam ina ganin shi gabana ya faɗi. Duk da cewa kusan kullum sai ya zo gidanmu akan in yarda da auren shi, amma na ƙi. Wannan karon yana zuwa ko magana bai yi min ba, ya ɗauki Khalifa ya fita da shi. Ni kam da sauri na sa hijabi na na yi wajensu da gudu. Lokacin kuwa har ya sa Khalifa a mota. Cikin fargaba na ce, "Meye haka? Ina za ka kai min yaro?" Kallo na yayi ya ce, "Yaronki ko yarona? Ina so ki sani, daga yau na anshe Khalifa daga hannunki. Zan kai shi gidanmu, zan nemo mai aiki ta kula min da yarona." Ni kam har na fara kuka na ce mishi, "Don Allah ka bani Khalifa, ka bar min shi. Ba ni da uwa, ba ni da uba. Shi kaɗai kaɗai nake kallo in ji daɗi." Murmushin ƙeta yayi ya ce, "Wallahi, wallahi, wallahi, ba zan taɓa bar miki Khalifa ba. Idan kina son Khalifa, to ki zo ki aure ni kamar yadda na faɗa miki." Yana gama faɗin hakan ya sa ma mota key. Nan take suka buɗe ni da ƙura, ya bar wajen a guje. Ni kam ranar na wuni kuka, ko abinci na kasa ci. Ita kam Gwaggo cewa ta yi, ai an huta, tunda dama Khalifan baya jin magana. Ni kam na ji haushin maganar ta sosai, shi ya sa ko amsa ban ba ta ba.
Fans, yanzu haka yarona yana wajen Dr. Sagir, kuma ba shi da niyyar dawo min da yaro, kuma gidansu babu tarbiyya sosai. Gashi Allah ya jarabce ni da son Khalifa, shi yasa nake neman shawaran ku akan yanda zan anso yarona. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa, mai suna Laifina Ne. Kar ku manta, wannan labarin ya faru da gaske, ba wai ƙirƙirar shi muka yi ba. Mun gode, mun gode, mun gode.